Wa hiya mustahabba, shi wannan ta'aziyya mustahabbi ne, li'anna mushtamilatun alal amr bil ma'ruf, saboda ya tattari umarni da abu mai kyau, wan nahyi anil munkar, da hani ga mummuna. Wa hiya aidan dakhilatun fi qaulillahi ta'ala, yana daga cikin, ya shiga cikin maganar da Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi umarni da takawa akan bima Allah biyayya da takawa. Wa haza min ahsani ma yustadallu bihi fi ta'ziyya, wannan shine abu mafi kyau wanda za a yi nuni da shi akan ta'ziyya. Wa'alam, mala ya ce ka sani anna ta'ziyata, cewa ita ta'ziyya, hiya amru bil sabri, shine ana umarni ne da kai haƙuri. An fahimta? Mustahabba qabla dafa, an fi so kai ta'ziyan kafin abin na mamacin, a daidai lokacin da zafin mutuwa yake damun mutanen, a daidai lokacin ake so ka yi. Wa ba'dahu, da bayan an binne mamacin, ma'ana a lokacin da aka yi mutuwan zafi zafi ne, maza ka je gidan ka tadda su, kai musu gaisuwa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ka ba da haƙuri sosai. Ba za ku shiga ba ne ku je ku fito da yadda ake abu, a'a, zuwa za ku ba da haƙuri. An fahimta? A ba da haƙuri, ku ce Allah ya ji, kuma addu'o'i masu kyau. To amma sai ce ƙala ashabu Shafi'i, amma ɗaliban Imamu Shafi'i sun ce man min hina ya mutul mayyiti, daga lokacin da mutum ya mutu ne, wa tabqa ba'da dafni ila thalathati ayyam, za a ci gaba da mishi ta'aziyya bayan kwana 3. Amma bayan kwana 3 ya wuce kar a yi. In jiwa a mazhabar Shafi'iyya, ɗaliban Shafi'i. Qala ashabuna, sai ce amma mutanen mu sun ce wa tukrahu ta'aziyya ba'da thalathati ayyam, makaruhi ne kai ta'aziyya bayan kwana 3. Me yasa? Li'anna ta'aziyya taskunu qalbal masa'ib, saboda ta'aziyya takan lausasa zuciyan wanda musiba ya same shi. Wal ghalibu sukunu qalbihi ba'da thalathati, zuciyar mutum na samun sassauci ne bayan kwana 3 da rasuwar ɗan uwansa. To malam sai ce dalilin da yasa aka ce kar ka yi makaruhi ne, to saboda fala yujaddadu lahu al-huzn, kar ka maimaita mashi bakin cikin da yake damunsa. Saboda a lokacin idan ka zo kana cewa ashe wani ya rasu, sai ka dawo mashi da abinci, kai sai ji wani iri. To su kuma hikimar da yasa suka ce bayan kwana 3 da in ya wuce, to kar wanda ya je ya sake yi masa wannan ta'aziyya. Haka za qalahul jamahir, haka nan mafi yawan jamahir na malamai suka ce min ashabina, daga cikin mutanenmu. Sai ya ce wa qala Abul Abbas, amma Abul Abbas ya ce min ashabina, daga cikin mutanenmu, la ba'asa bit ta'ziya ba'da thalathati ayyam, suka ce ba laifi ma dai ai ta'ziya bayan kwana 3, bal tabaka abadan ma, shi a nashi ma yana ganin har abada za a ci gaba dai, wa in dala zamanu, ko da lokaci ya wuce. To wanne to za mu ɗauka? Saboda kaga idan muka ɗauki wancan bayan kwana 3, to duk wanda bayan kwana wataƙila baka nan ma sai bayan wata ɗaya ka dawo, to in baka mishi gaisuwa ba, to zai raga ka kallon ka da wani irin ido cewa an mun rasuwa wani ma ko gaisuwa bai mun ba, ko ba haka ba? To kaga wannan fatawar ta fi sauƙi gaskiya, ta fi kuma zama zaman lafiya gare mu, cewa ko da bayan lokaci ne ya wuce a yi ta'aziyya. An gane? To amma Imamun Nawawi, ƙalan Nawawi, shi kuma Imamun Nawawi ya ce wal muhtaru annaha la taf'alu ba'da thalathati ayyam, abin da dai aka fi zaba kar a yi bayan kwana 3, illa fi surataini, sai da sura biyu, istithna'uhuma ashabuna, istathnahuma ashabuna, wato mutanen mu sun wato istithna'i, ma'ana sun tsallake kenan. Wa huma iza kana al-mu'azzi, idan ya zamanto wanda za a yi mata ta'aziyan aw sahibul musiba ga'iban, baya nan, ma'ana wanda za a wannan din baya nan, watakila ka je baya nan, halin dafan, a lokacin da za a binne mutum baya nan, kila yana wani guri. Wattafaqa ruju'uhu ba'da thalathati ayyam, sai da bayan kwana 3 ne ya dawo, sai ya ce to wa ta'ziya ba'da dafani afdalu minha qablahu, sai dai ta'aziyya bayan an binne mamaci yafi kafin a binne, li anna ahla mayyit mashghuluna bi tajhizi, a lokacin da za ku je ku yi ta'aziyyan kafin a binne shi, ai sun shagala da ƙoƙarin shirya dan uwansu a kai shi makabarta. To kaga a lokacin hankalinsu, wani ma an ka zo ka mai ta'aziyya lokacin ma ba lalle ba ne ya gane ka zo, saboda ya shagalta da wato ainihin shirya dan uwansa. Wa li anna wahshatahum ba'da dafnihi li faragati akthar, ko wahshatahum ba'da dafnihi li faragati aktharun, hadha in lam yara minhum jaz'an, fa in ra'aha qaddama at-ta'ziya li yaskunahu. Sai dai ya ce a wannan lokaci ana iya yi idan kafin abin nan mamacin, idan su ya ga akwai faragan yin haka.
Idan akwai faraga, ya ga misali wasu ne ma suka je wakiltan wanke gawan su dai yan uwan ga suna a zazzaune, to ka ga dama ka zo ka yi musu ta'aziyan a wannan lokacin. To idan muka duba wannan kafin mu kai ga ƙarshen bayanin, tunda lokaci na hararan mu, to ya batsin maganar zaman makokin? Tunda ta'aziyya idan an zo yana nufin a zo a taru a zauna, ko me yake nufi? A zo a ɗebo kanofi a kafa, ko me yake nufi? Ko kuwa yana nufin cewa ka zo kawai ka gaishe da mutum, ka lallashe shi, ka wuce? Idan za ka zo ka gaishe ni, ka lallashe ni, wuce, to bana bukatan sai na sa ma kanofi, ko kuwa? To idan na sa kanofi, kaga ya zama wani abu daban ne, wani zama za a yi. To zama me za a yi? Za ka ci gaba da bani haƙuri ne tsawon awa ɗaya, ko kuwa me yake nufi? Allah ya ji Albani Zaria, lokacin da malam ya rasu aka kashe shi, da aka zo mutane daga ina, Sokoto ne, ina ne, waye waye, an ɗebo jiki, an zo ina ne wajen zaman makoki? Da aka ce ga yacin cikin masallaci, suna leƙuwa sai su ga ana karatu aka yi aka ci kama ma ba a yi mutuwan ba, an ci gaba da karatu. Za ka shigo ka saurari karatu ka shigo, amma za ka shigo to ka ƙara gaba. Ranan da malayin rasu da washe garin an ci gaba da karatu. To daman ba dan karatun da ya kashe shi ba, to an ci gaba, ba shi kenan ba, to an ci gaba. To idan muka duba a nan, to wannan zaman makoki da ake, to duk ma wani zama da za a wannan lokacin a zuwa a gaishe ka kai wuce kwana 3. To bare har mutum ya zo saboda bala'i a ba a ce akwai menene ake ce, sadakan bakwai, addu'an bakwai, addu'an 40, wai takaba har da fitar takaba. Wai zai ga wacce mijinta ya rasu sai gabata su ɗibi jiki, wai da za ku je, za mu je mu sa wacce a takaba ne, wai da ba shigar da ita ake kira. Idan kuma an dawo za ta fita takara ya ga sun ɗibi jiki. Idan za ku je wani a je a cire wacce a takaba ne, kun kenan in ba ku cire ta ba za ta yi ta zama cikin takaba kenan. Da yawa idan ana wannan magana za ga 'yan bida'a sun taso maka, don me za a ce sadakan 7 ba kyau, don me za a ce sadakan 40 ba kyau? Ko ba haka za ka ji ba? Ya za a ka faɗa haka? Waye mutuwa ya tashi? Wallahi akalu amwalin nasu ne bil batil, cin dukiyar mutane ne da barna. Domin ko wannan sadakan bakon sai an biya, sai kun biya sadakan 40. Wai ga wadan bid'a, wai ga ya taso in kana magana addini sai ce ku malaman sunna kuna ci da addini. Oh, wadan bid'a ya sa baki magana. Su wa'annan sadakan 40 da waye waye kowa ya sani kuɗi ake ɗiba. To amma gashi a cikin littafin dan Fodiyo, in an magana dan Fodiyo, in za ka rushe maganan nan da muke akan zaman makoki, to ka fara daga dan Fodiyo. Kuma wallahi kana taba dan Fodiyo mun san ko kai waye. Dan Fodiyo a cikin littafin Sanurul Abba, baraka ji abin da ya ce akan abin da ya shafi zaman makokin nan da ake yi. Sai ce a athani, ina ga shi ne nan, a ba shi ne nan ba, ko shi ne nan na yawa, ina ga gashi nan. A nan da ya tashi a shafi na 28 cikin littafin Nurul Albab sai ce kala Sheikh Muhammad bin Ahmad bin Madiyunani, Madiyuwani fi sharhihi Fathul Jalil, da ya zo sai ce buyutatahu nas inda ahlil mayyiti laysat illa min amril jahiliyya wa nahwuhu at-ta'amu alladhi yasna'uhu ahlul mayyit fi yawm as-sabi'i. Abincin da ake yi ranan bakwai, yuriduna bizalikal qurbata lil mayyit, yana nufin suna amfani da yin wannan abincin da ake yi ranan kwana ta bakwai domin wai a kai qurba, wato mamacin a kusantar da shi zuwa ga Allah, wa tarahhumu alaihi, da kuma tausasa masa da nema masa rahama. Wa haza muhdasun, wannan biɗa ce, kirkirarren abu ne, lam yakun fiha fima taqaddama, baya cikin abin da ya gabata na addinin Allah.
Wala huwa mimma yahmaduhu ulama, baya daga cikin abin da malamai za su yaba radiyallahu anhum. Qalu laysa yanbaghi lil muslim an yaqtadu bi ahli al kufri, bai kamata ga musulmi ya koyi da mutane kafirai ba. Wa yanha kullu insanin ahlahu anil huduri limithli hadha, kowane mutum ya hana ahalinsa yin irin wannan, wa shibihihi da makamancinsa, min latmil hudud wa shaqqil juyub wa isti'mal nuh. To kun ji. To wannan Dan Fodiyo a cikin littafin Sanurul Abba, kaga kamun ka taso da gudu ka ce zaka mar raddi, sai ka fara raddi ga wannan littafin. To sai ga yanzu abin mamaki, Ahlus sunna ma su ma wai haka ne. Ni za ka ga wasu suna tura ma, ai gashi wasu malaman ku sai kasance ni na ruwana. Ni ka ji na faɗa maka yana cikin aqida Ahlus sunna? Su sun faɗa maka? To ni ba da aikin su nake aiki ba, da a ciki a sunnan annabi nake aiki. Haka su malamai ba su zama mana jagora ta dole sai da su, domin malamai suna cewa yu'rafu al-haqq, yu'rafu ar-rijal bil haqq wala yu'rafu al-haqq bir rijal. Ana gane gaskiya ne, ana gane mutanen gaskiya ne da gaskiya, ba a gane gaskiya da mutane. Dole sai mutane sun sifanta da gaskiya, ma'ana sai gaskiya ta auna ka ta ce kai mai gaskiya ne, ba kai ne za ka auna gaskiyar ka ce ita ce gaskiyar ba. An fahimta? To kaga a nan sadakan 40, sadakan waye, babu ita. Wasu malamai da suke zuwa su ma an musu mutuwa a zo a ɗauko Alaramma ya zo yana ta karatu, yana rera Qur'ani, ana kaza kaza. Mu ba mu san da aka samu wannan ba. Da haka in ka taso da gudu ka ce min kaza kaza, sai ce to ni na ruwana, ka je ka tambaye su, ni ka tambaye ni. Saboda ni baka ji na karantar na ce gashi haka sunna ba ne. Su da suka yi, ka nemi dalili a wajen su. Da za ga wani ya ɗauko ya ga ce, oh to mu an hana mu, ku gashi kuna yi kaza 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 kaza. To kaga wannan shirme ne. Akwai wanda lokacin da aka ba Dr. Isa Alifin Tamar rasuwa, na ga wasu sun ɗauko hoton suna cewa to kun hana mu mai zaman makoki, gashi nan ku kuna yi. A'a, ai ba wai ana maganan zaman makoki ba ne, bidiyoyin da ake shi ake magana, ko ba haka ba? Dan ka zauna karɓan ta'aziyya kamar yadda shi wannan malami ya kawo, Imam Nawawi da sauran malamai cewa da su ashabu Shafi'i kwana 3 ba laifi, ko ba haka ba? Ka karɓi ta'aziyya ta kwana 3, mutane a ina za su ganka? A ƙofar gidanka. To mutane dan sun zo sun baka ta'aziyya na kwana 3, wani ya kacaf ya ɗauki hoto ya jefa a social media, shikenan sai ka zo ka ce to ku an hana ku, ku ba haka kuke ba, ku in an yi 7 sai an dawo an yi 40. Sai ka zo ga mutane sun wani haka kwanaki ce min na ga ya babbata, na ce me ya faru? Ya ce na ga kuma ga mutane an tattaru. Ya ce wai nan wai 40 za a yi, an ce ni ma in ka kuɗin da za na ce ba zan bayar ba. Dan uwan shi da ya rasu, sai ga shi fa an yi bakwai an kakkashe kuɗi, an ce ya kawo, ya kawo. To yanzu kuma sai aka sake dawowa bayan kwana 40, aka zo aka sake wani sabon taro. Na gan shi a gefe ga suna tara a bashi ba a wajen, ya zauna can gefe da ta da waya shi. Na ce wai lafiya ne na ga taro a ce Allah rabu da su. Ta ce me ya faru? Wai zaman 40 ake nawa ne, sun ce in ba da kuɗi, na ce ba zan bayar ba. Ana kashe kuɗi. A wani sai ce maka ai annabi ya ce ku dafa abinci ku kai gidan Ja'far. Ai gidan aka ce akai, ko ba a ce a dafa daga gida a fito muku da shi ba, ko ba haka ba? Ku yanzu dafawa ake daga gidan a fito muku da shi, ba dafuwa kuke ku kai gidan ba. In gaskiya ne ku dafo ba da ku kai gidan. Amma shi annabi ya ce ku dafa abinci ku kai gidan Ja'far, saboda a lokacin sun shagala ba a iya girki tunda an damu da mutuwar Ja'far. Dole yanzu a taimaka masu da abinci. To ku kuma abin da aka bar ma magada ne za a dafa ku.
Kan kalla waɗansu kan ma aka
Eh, ai wani adan zai karya da safe, ya ci abincin rana, ya ci da dare, kuma wani satin gaba ɗaya ya huta da sai abinci. Sai ya ga mutum ya haƙuri, sai ya ga mutum in an mushi mutuwa hankalin shi ya tashi. Wallahi ba tashin hankalin mutuwan dan uwansa ba ne, abin da zai yi da hidima ne yake hankalin shi ya tashi. Ko ba haka ba ne? Abin da zai na hidima saboda wacce za ta zo daga Zaria, wacce za ta zo daga Zamfara, an zo an kici mai a gida, kuma dole za a ci abinci. 15 minutes da mutuwan ka za ga tukunya akan murhu. Ba za ka idan da za ka zo wuce, idan ba ce maka aka yi mutuwa ba ne, za ka ce bikin.